Wani saƙo a gurguje wanda yau kwana biyu na gamu da wani kilif na wannan mawaƙin, ko in ce na gamu da kilif ɗin wani ahalus sunna ƙwaya ɗaya wanda yake magana akan wata ƙasida ta, don saƙon nawa ne gabaki ɗaya, amma ya shigo ta cikin saƙona ne saboda ya ci mutuncin mabiya Ahlul Baiti, ko kuma kamar yadda ya saba ya sauke daraja Ahlul Baiti, musamman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To, ala ayyi halin, mu ba, ko in ce ni ba mutum ne mai magana ba a haka. Kawai abin da aka sanni da shi tallan Ahlul Baiti nake. Tallan Ahlul Baiti nake ko ina. Menene burinmu? Mutane su fahimci Ahlul Baiti. To ya ga zai bari ya kawo mana farmaki ta nan, to bari mu nuna maka ba ƙofa. Na tsinci saƙon ina cikin wasu al'amura. Kawai na ɗau iya abin da kai da ƙoƙarinka na muzanta sunan Sayyida Zahra na maida ma da irin yaren da kai. To ina son dama in na samu lokaci in ɗan yi bayani a taƙaice. Wannan ba abu ba ne da ya kamata mu ja shi ko mu biye maka a ita. Abin da kake so kenan, ka zo kai zagi, ka zo wajen majalisi kai zagi, mu ma mu zo mu yi zagi. Ba haka ba ne. Mu ba haka muke ba. Mu idan mun zo majalisi, to majalisin nan muka zo yi saboda mun ɗauke shi da mahimmanci, mun san hidimar Annabi ce. In muka zo majalisi, majalisi muke mu yi mu tashi lafiya ba tare da mun tsaya mun zagi wani ko mun yi bayanin wani ba. Na farko zan yi magana game da kalmar da ka kira cewar kariya. Kariya za ka ba wa Ahlul Baiti, ko in ce kariya ga Ahlul Baiti, kamar haka kai wa surutun naka take. Kariya wa Ahlul Baiti. Shin da gaske kariya kake ba wa Ahlul Baiti? Kuma shin da gaske irin ka ne yake ba wa Ahlul Baiti kariya? Kuma daga me za ka kare Ahlul Baiti? Za ka kare Ahlul Baiti daga me? Za ka kare Ahlul Baiti daga masoyansu su daina son su, su koma ƙinsu? Kariya ga soyayyarsu, ma'ana ka kare masoyansu su koma maƙiyansu, ko kuma ka kare alfarmarsu a daina gani, ko kuma ka kare girmansu a daina gani. Shin haka kake nufi, ko kuma kariya wani ne ya kawo musu farmaki za ka kare su? Haka wanne ne daga ciki? Sai dai mu amsa, duk mai hankali zai ba kanshi amsa. Za ka ba da kariya ga kaga ana son Ahlul Baiti, za ka kare a daina son su. Wannan shine abin da, to shi kuma in dai wannan ne sai mu ce maka ka tsararo. Kuma ka yi sake. Kakanninka ma sun buga ba su sha ba. Tun da ka ga Ahlul Baiti, ai mai hankali in dai ya kallo tafiyar da Ahlul Baiti suka yi a cikin hazo, suka keto suka zo yanzu. Wallahi tallahi in aka ce wani tare wannan gundun na Ahlul Baiti, wallahi zai ce ba zai iya ba, in mai hankali ne. To ka tsararo, muna son mu, ko in ce in haska maka, ka je ka tuntuɓi iyayen kakannin kakanninka, ka san ya Ahlul Baiti suka yi. Baka san akwai lokacin da aka yi, baka san akwai lokacin da aka yi idan ko a gari guda in aka gano da masoyin Ali mutum ɗaya, in aka gane da masoyin Imam Ali mutum ɗaya, an gane masoyinsa ne, ƙura ido ake sosai a gani ta yaya ka dace da Imam Ali ko a addini. Tsayawa ake a yi fakare a sa CID kala-kala a gano wannan fa yana da son Ali, a je a kamo ka a yanke maka kai. Ka san an yi wannan lokacin? Masoya Ahlul Baiti suka keto wannan dajin suka shigo. Ka zo yanzu kana sha-sha-sha da kai, sakarai, wawa, ba gidaje, ba ƙauye, ka riƙa tunanin za ka iya tare wannan hasken na Ahlul Baiti? Wane kai? Wane iyayenka? Wane kakanninka? Wane waɗanda suke saka? Ƙarya kuke wallahi. Wannan magana ta biyu, magana ta ɗaya cewa za ka ba Ahlul Baiti kariya, wannan ba gaskiya ba ne. Magana ta biyu, da wasu kalamai da ka ciro a cikin ƙasidan nan, ƙasida da na yi na ce, wacce shekaru aru-aru shekarun baya aka yi ƙasidar, duba da wani dalili.
Aka yi ƙasidar. To ka yi magana a can, ka zo nan ma ka daɗa. To abin da zan ce maka akan wannan ƙasidar, magana mafi sauƙi, mafi inganci, wacce kowa zai saurare ta. Ka ciro wasu kalamai. Faɗima ba mutum ba ce, ba aljan ba ce, ba Allah ba ce, ba annabiya ba ce, ba wannan kalaman ka ciro, ka faɗe su da sifar da ka ga dama. Tun da dama kun saba, kawai duk wanda bai bi ra'ayinku daidai ba kawai mushiriki ne. Ka ciro ka faɗi wannan kalma a kai. To ita wannan ƙasida ba abin da zan iya ce maka a kanta a haka, sai dai in ce maka ka samu lokaci, ka sa rana, ka sa guri. Ni ne marubucin ƙasida, ni ne na rera ƙasida, ni na yi kalaman cikin ƙasida, ni na faɗi duk kalmar da ka ji a waƙar nan, ni na faɗe ta. Ba ka da tambaya ga kowa, ni ya kamata ka yi wa tambaya. Duk da abin naka bai biyo ta hanyar hankali ko ilimi ba. Idan na ji wani abu gashi ya, idan na ji wani abu ya wane ya faɗa, me ya kamata? Yanzu kawai don mun ji ka faɗi magana a cikin waƙarka, kawai sai mu ce ahalus sunna gabaki ɗaya sun yi kaza, kuma gabaki ɗaya bari mu zagi uwarsu. Haka ake? Sai mu kira ka mu ce, malam, mun ji ka ce kaza, me dalilin ka, me hujjarka, me yasa baka mun wannan tambayar ba? Me yasa baka mun wannan tambayar ba? Ka ciro ka ce duka duka yan Fadimiya, yan Tijjaniya. Inda za ka gane kalmominka ba ma kalmomin mutum, ko in ce ba gaskiya kake nema ba. Ni ne marubucin waƙa, ni na yi waƙa, daga ni ka ji ta, kuma ka buɗe waƙar ka cicciro kalaman da kake so. Me yasa baka tare ni da su ba? Me yasa baka tare ni da su ba? Sai ka fake a cikin waƙar kake son ka isar da abin da kake so ka yi, har kake jingina wa Sayyida Zahra wasu munanan kalamai. Wanda na ji haushi na maida ma da irin yaren da kai. Wahanat alaihi nafsuhu man ammara alaiha lisanahu. Wanda ya wulaƙanta kansa, wanda ya jagoran harshensa, ya jagorantar da harshensa a karan kansa, kamar kai Usman. Harshenka shine jagoranka, za ka zauna duk abin da ya zo bakinka ka faɗa, duk abin da ya zo bakinka ka faɗa akan kowa. To ba wulaƙantacce irinka. Ka wulaƙanta kanka. In kana son ka tabbatar da haka, gashi ko kai in ka duba a Facebook zagin ka, malam, kai ne rigima da 'yan Tijjaniya, kai ne rigima da 'yan Shi'a, kai ne rigima da 'yan Fadimiyya, kai ne rigima da 'yan Ƙadiriya, inda waɗanda suka tsira a wajenka 'yan Izala ne. Kowa kowa faɗa kake da shi. Ta ya zai zama kai kaɗai ne mai gaskiya? Ya za a yi mu gane gaskiyarka? Ta ya za a gane gaskiyarka a bika? Kuma akwai abin da kake la'akari da shi, kamar da kake ganin mutane haka. Mutane sun ko ka zo majalisi mutane su taru. Wa ya gaya ma waɗannan mutanen su ake yi wa? Sai kake ganin kamar duk duniya kai kaɗai ne mai gaskiya. In baka sani ba in gaya maka, mu Kano Allah ya yi mana baiwa. Baiwa zan ce ko Allah ya jarrabe mu. Kano Allah ya jarraba mu. Allah ya jarraba mu. Kowanne irin kwaɗa aka zo da shi Kano sai ka ga ya samu mutane. Ya ishe ka maka misali, in kana ganin kai ne mai gaskiya, in kana ganin wannan taron majalisi da kake shine taron gaskiya, shin ya tabbata ka fi kowa tara mutane ne? Za ka ce ba haka ba ne, kai ma ka sani. To baka fi kowa tara mutane ba. To duk waɗanda kake ganin su suna tara mutanen, a yaya suke a wajenka? Ɓatattu ne fa, mushrikai. A Kano ɓatattu ne a wajenka, mushrikai ne. Yanda kake tara mutane, in baka fi wani ba, wani in wani bai fi ka ba, ba za ka fi wani ba. To wanda kake kallo ɗin can, ina ma misali ne, wanda kake kallo ɗin can mushiriki ne, to gashi ya tara wannan mutanen sama da naka.
To kai da kake ganin kai taron mutanen nan shine gaskiya a wajenka, to ga mushiriki da kake kallo ya tara sama da mutanenka. Haka wani daban shi ma mushirikin a wajenka, shi ma ya tara mutanen da sun fi naka. Shin baka san a Kano ba ne wanda yake iya gaya wa annabi munanan kalamai? In ka je ka tadda mutanen da yake tarawa, ya tara mutane him, kuma gaya wa annabi munanan kalamai yake, yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, kaf kowa ya sani, amma yana tara mutane. Wanda ya ishe ka ka gane cewa ba wannan taron mutanen ba shine ke nuna akan daidai kake ba. Ya isa ya nuna maka ba wai taron mutane ne daidai ba. Shin Kano baka san akwai taron irin majalisin ba, akwai wanda yake haɗa kamar majalisi ba, kamar majalisi da malum malin da menene a riƙa rawa, shi kuma wasa, shi wannan gayyato shi ake a yi wasa a yi nishaɗi. Baka san yana tara mutane da yawa ba shi ma? Har yanzu baka hankalta cewa ba wannan mutanen ko da kake tara ba su ne, ba shi ne gaskiya ba, ba wai gaskiyar ka ce take tara ma mutane ba. Kano ce, Kano kenan. In kana son ka gane mutanenka ne, fita wajen Kano. Akwai inda za ka zauna ka yi majalisinka ka gama ba mutum 10. Ka yi majalisin ka gama ba mutum 10. To Kano Allah ya jarrabe mu. Kano gari ne na masoya manzan Allah. Sannan Kano ta haɗa maƙiya manzan Allah na gidi. Sannan Kano in ka zo ka ɗaga biran nan ka ce shi ne Allahnka, sai ka samu mabiya wallahi. Duk wanda yake faɗa annabi magana ya samu mabiya, to ai ya kamata ka gane cewar Kano kawai wani irin gari ne. Kuma Allah yana maka talala. In kana ganin lokaci yana yi da kai, ka kalli baya ka gani an yi wasu kafin ka. Saboda haka gayyata, muna ƙara miƙa maka gayyata, ka zo muna gayyatar ka, ka zo muna gayyatar ka, ka zo muna gayyatar ka zama. Idan baka yadda mun yi zama da kai ba, to idan ka ƙara kafe mu ko ka ƙara ɗauko waƙoƙinmu ka ce za ka yi magana a kai, za mu maka magana da harshen da kai mana. Duk wani rashin mutunci mun iya shi. Kamar yadda na gaya maka yara ne mu. In baka yadda muka zauna ka tabbatar mana da shirkarka a cikin abin da kake so ka faɗa mana shirka ne ba, to za mu yi maka abin da ka yi mana. Idan ka zagi ubanmu za mu haɗa da uwarka mu zaga. Idan ka zage mu za mu haɗa da uwarka mu zaga. Wannan shine abin da za a yi. Idan kuma ka san za ka iya, bismillah mu zauna ga mu ga ka. Maganar ilimi kai mu maka ta ilimi. In kai maganar jahilci za mu maka ta jahilci, ba wanda ba mu ɗana ba. Ka tara banzaye ka riƙa musu surutan banza, sai dai banzaye. Ban ga wanda zai iya zama a wajen ka Usman, matuƙar ɗalibin ilimi da ya je ya fara ɗanɗanar ilimi, ban ga wanda zai zo ya biye maka ba wallahi. Mun san akwai 'yan neman abinci a wajenka, mun sani. Mun sani wasu suna bin ka su kare abincinsu, ba laifi. Ba laifi mutum ya bi ka ya maka ƙodago ka biya shi, ba laifi. Amma mas'ala ta ilimi ko kuma sai mas'alar zagin sahabbai, ɗan mara kunya da har za ka ce wai wasu suna zagin sahabbai, a duba a cikin kutubus sunna, kutubus sitta, yaushe Imamu Ali ko yaushe Imamu Ali ya zagi sahabbai. Dama ka yi magana sai a san wane ne kai. Kana jin magana ka san jahilci ya shigo. To mu je, gara ma ka shigo nan mu maka dukan da ba za ka tashi ba. Gara ka shigo nan. Mu je a shiga mas'alar zagin sahabbai. Ka ce ana zagin sahabbai ko? To in baka manta ba muna da kilif ɗinka shi ma da kake cewa mu mun ji kai da bakinka. Mun ji da kunnen mu kana cewa wai Allah sai ya yi wa Sayyidina Umar, Allah sai ya yi mai azaba. Ina ga Ko wata ilmanta kai ko mu je shigo da mas'alar zagin sahabbai mu gani. Mu duka mas'alar ma inda tafi muhimmanci kenan. Da wancan shirman ka ajiye ka zo ka hau kan doron asalin izalar. Asalin izalar. Gashi nan ai ka shigo ka faɗa. Ana zagin sahabbai ko wa ka lissafa? Abubakar, Umar da Usman da Abu Huraira ka ce ko? Da wane ne? Nana Hafsa ka ce. To don Allah ka shigo. Wannan ya kamata ka zo mu maka mugun duka a cikin wannan matsalar. Kai baka san anya wannan yana bibiyar karatu kuwa? Anya yana bibiyar karatu? Da kana bibiyar karatu za ka ga su allan rantsuwar taka, da za ka ga irin yadda aka niƙa su a cikin wannan matsalar da kake neman ka ɗauko. Cewa ai suna zagin sahabbai. Banza, shashasha, mahaukaci, baka san me duniya take ciki ba, baka san me ilimi yake ciki ba. In an ce ana zagin sahabbai, ai mu ya kamata ma mu za mu yi ƙarar kuna zagin sahabbai, wallahi ba ku ba. Mu ne za mu ce kuna zagin sahabbai. Amma kawai shigo, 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 shigo da matsalar. Ka faɗa mana waye ya zagi sahabban, wa'anne sahabban aka zaga, ka kawo mana. Sai mu gaya maka asalin inda ake zagin sahabbai. Mu nuna maka baka san komai ba, baka fara karatu ba, baka san komai ba. Kawai labari kake tsinta a gari. Sha sha sha, banza, wawa. To wannan waƙa abin da nake so da kai, na baka dama, na baka cikakkiyar dama mu zauna akan waƙan nan. Tunda ka ɗauko ta waccan shekarar, ka ɗauko ta wannan shekarar, to na baka dama akan wannan ka sa, ita ce nukuɗa ta biyu. Na baka dama wannan mu sa ta a cikin topic, mu zauna da kai akan wannan. Zan bijiran maka da hujjoji na idan har neman hujja kake, in kuma nema kake kawai haukan naka kai ta sirin bahana, to bismillah, go ahead. Wannan mun baka wannan damar. Sai mu je nukuɗa ta uku. Sai magana gare ku, ku 'yan koren Usman, ko in ce yaran da yake tarawa, kuke ganin kamar wai karatu gare shi ko malami ne. Bari in auna muku tsawon Usman. Usman gabaki ɗaya farko Usman ya fara karatu, ya fara karatu, aji, aji da kyau, ya fara karatu a wajen malamai, ya ɗan fara gane larabci, sai kawai kwatsam, dama ka san haka suke yi. In ka ga yaro yana fuffuka yana zagin manya, za ka ga ya ɗan fara jin larabci ne, sai ya ɗan karanta abu ya ga yana ɗan ganewa da fahimtarsa, sai ya ce kowanne malami, sai ka ga yana ganin kamar tsawonsu ɗaya. To haka aka yi ga Usman. Usman ya fara karatu, ya ɗan ringa fara haɗa baƙi. Ka san haɗa baƙi daban, jan baƙi daban. Yanzu Usman bai iya jan baƙi ba. Ya ɗan fara haɗa baƙi kawai sai ya tashi ya ce wa malaman ai mushrikai ne. Ai mushrikai ne, 'yan ɗariƙu ne, shirka suke. Tun daga nan zuwa yau Usman bai da malami. Shi yasa yanzu ya ja baƙi baƙi ya ja shi, ya ja baƙi baƙi ya ja shi, haka yake yi. To wannan abin da ya kasa ne yau kuke kallonsa a malami. Bari in auna muku tsawonsa, wallahi bai da wani tsawo a ilimi, ba shi da tsawo. Bari in muku misali yanda za ku fi ganewa, tunda ku ba za ku yi karatun ba, kuna ganin ya ishe ku, shi ya ishe ku. Usman yana daga cikin kamar yanda amma mutane suke yi. Misali, a ji wannan misalin, kamar za ka samu wani abu ya same ka, sai ka ga ya ce ma, "Ai wa man qadarallah, ai wa man qadarallah haqqa qadari," sai ka ɗau ƙaddara. Shi ya fahimtarsa kenan, abin da ya gane a hausarsa ya fassara aya da yarensa da fahimtarsa, tun da ƙadar ƙadar ya zo ƙaddara, domin ƙadar la haqqa qadari, shi ai kawai ka ɗau ƙaddara. Ko kuma wa makaru wa makarin la, sai ka ji ana samun almajirai ce ai ya makara. A wa makaru wa makarin la ya rige. Abin da na fahimci Usman yana yi wa ilimi kenan. Sai ya auna abu da irin wannan fahimtar. Ko kuma wa makaru makaran kubara, ko wa makaru. Wala abin da na fahimci Usman yana yi wa ilimi kenan. Ku kuma kuke kallonsa kamar, ko kuma kuna ce masa malami yana fankama. To ni a iya fahimtar ta, iya irin fahimtar da ya yi wa wannan ƙasida kenan.
In zan iya kawo maka kalma ɗaya, ya ce an ce Allah ce. Ya ce an ce Allah ce. Ka san akwai ji na mai ilimi, akwai ji na jahili, akwai ji na fahimta, akwai ji na jahilci, akwai ji na kyautata zato, akwai ji na munana zato. To a jin da ya yake cewa an ce mata Allah ce, kuma ba haka aka ce ba. Kuma ba zan gaya maka me na ce ba, in mun zauna zan gaya maka, kuma za ka gani yaran naka za su yi alƙalanci su ce ƙwarai haka aka ce. Za ka daina irin fahimtar yara, irin fahimtar yara. Fa zuƙu falan nazidakum illa azaba, ai zuƙu suka yi, Allah zai musu azaba. Za ka sauka da kan irin wannan fahim ko larabci irin wannan karatun kake masa. To ka gane yanzu abin ya wuce, yanzu ba wasan ya dolan ka Usman, sai ka wallahi sai ka koma ka samu malamai ka yi karatu. Malaman nan da ka zaga, ka dawo ka ba su haƙuri kai karatu, saboda in ba haka ba za mu yi ta auna tsawon ka haka har su gane su yaran da kake tare da su. Akwai maganar ka ta wajen ƙarshe-ƙarshe da kake cewa duk wannan abun babu a kutubus sitta. Ai babu a kutubus sitta. A kutubus sitta ya kawo mini. Shin akwai wanda ka taɓa ji ko duk ka taɓa jin wani malami duk an ce maka duk abin da babu shi a kutubus sitta kuma ba daidai bane ko kuma ba addini bane? Shin kutubus sitta shine kaɗai iya su kaɗai kutubu? Usman, ka san kutubus sitta? Idan ka ji Usman yana babu a kutubus sitta, sai kai tunanin ya haddace kutubus sitta. To dama duk abin da babu a kutubus sitta shi shirka ne. Kuma ka haddace kutubus sitta, ka san komai da yake a ciki? Ko kuma kawai abu ya rima a sha kiɗa? Kutubus sitta ka haddace? To bari in maka albishir da kutubus sitta. Alƙawar na yi maka alƙawar, idan ka amsa gayyata ta, ka amsa za mu zauna da kai, ni kuma duk abin da ka lissafo guda 33 a cikin kutubus sitta zan baka amsas. Na yi maka alƙawari wannan. Idan za ka iya ka sa mana ina na baka cikakkiyar dama. Daga yau muna yau Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi. A cikin wannan ranakun duk ranar da ka sa na yadda zan zo, ko in zo in same ka ko ka zo ka same ni, duk yanda ka nufa a cikin kutubun sitta wannan kalaman da ka ciro guda 34 zan baka amsa sa a cikin kutubun sitta. Wala in yana magana kutubun sitta sai ka ce wallahi tallahi ya haddace shi. Kuma na rantse da Allah bai san kutubun sitta ba. Haka a waccan matsalar da aka yi na hasken annabi da yake Musa, ai duk kutubun sitta babu. Me hakan? Baka san abu ba ka dinga faɗa babu babu babu, kuma ka ce gabaki ɗaya ba. A ina ka karanta kutubun sitta? Me ka sani a ciki? Kuma duk abin da babu shi a kutubun sitta shikenan ba shi a addini? Ba samuwa suka yi ba. Yanda na fahimce shi bai dogara da Alƙur'ani ba kamar yadda ya dogara da kutubun sitta. To wannan kalaman da ka turo guda 34 ka ce ko? Da a ce ka zauna ka irin wannan da zaka cire sun kai ƙwaya 100 a cikin waƙar. Sun kai 100. To amma a ciki yanzu ɗaya ba zan amsa maka ba, sai dai in ka yarda mu zauna ɗin, ni zan zauna zan faɗa maka, kuma ba zan tsallake kutubun sitta ɗin ba, zan maka bayanin su. Ina gayyatar ka wannan, ka sa lokaci ka ba mu guri. In Allah ya yarda, in dai ka amshi wannan, ni kuma zan baka wannan amsoshin a cikin kutubun sitta. To sai tambaya a ƙarshe, menene yasa kake yawan kafirta mutane? Waye ya baka certificate ɗin kafirta duk wanda ka ga dama? Waye baka dama ka kafirta duk wanda baya ra'ayinka? Duk da dai ina da tambayoyi da yawa a gare ka, ina da tambayoyi da yawa, amma dai mu taƙaita a haka. Bari mu gajarce zaman saboda ya yi wa mutane sauƙin saurare, ko kai ma za ka tsaya ka saurara mu ji wacce amsa za ka bada, wanne lokaci za ka sa mana. In kuma abin da ka saba ne, Guduwar za ka yi? To sai wannan kuma ba za mu ce maka komai ba. Insha Allah wa'annan su ne abubuwan da na tattara. Ban ƙi ba na ga sannan duk wanda ba zan na fasa faɗa. Kawai muna sauraron ka insha Allah. Aqulu qawli haza, astaghfirullah li wa lakum.